Yau 2 ga watan Nuwamba 1917, zuwa ga mai girma Rothschild, wato gwamnan mulkin mallaka na Falasɗin, kamar a Najeriya ne a ce zuwa ga Lord Lugard. To ce zuwa ga mai girma Rothschild. Yace a madadin gwamnatin mai martaba sarkin Ingila, sarki ne a lokacin ba sarauniya ba. Ina farin cikin isar maka da ƙudirin tausaya wa Yahudawa masu burin samun ƙasar kansu, wanda suka nemi gwamnati ta amince musu kuma ta amince ɗin kamar haka. Sai aka yi alamar abin nan, quotation marks. Ce gwamnatin mai martaba sarkin Ingila ta yi wa Yahudawa alfarma ta su samarwa da kansu matsuguni a ƙasar Falasɗinu, kuma gwamnati za ta yi duk abin da ya wajaba wajen cimma wannan buri, tare da haƙaƙewa cewar babu wani abu da za a yi na cutar da haƙƙin ɗan adam da na addini na al'ummun da ba Yahudawa ba ne a Falasɗinu. Haka kuma babu abin da zai tauye wa Yahudawa haƙƙoƙinsu a kowace ƙasa suke. Zan yi matuƙar murna idan ka isar da wannan saƙo ga al'ummar Yahudu masu burin samawa kansu ƙasa. Ni ne naka, sai ya sa hannu. To kaji a cikin shafi ɗaya tal na wasiƙa an ɗauki ƙasar wasu an mallaka wa sukutum, an mallaka wa wasu.
A cikin ya ɗauki sukutum.
Rumfar Afirka, rumfar ilimi.